Na sha baku misalan nan, ko tafiya kake kana tuka mota, ka yi ta tasbihin ka kana abin da zaka yi. In ka je inda mota ta tsaida ka, wannan danjan ta tsaida ka, aka ce tsaya, sai ka tsaya. To kakkai tsayuwa haka nan, nemo me zaka yi, salata annabi zaka yi, ko zaka sauke Qur'ani ne a wurin. Sauke Qur'anin nan shine kai ƙoƙari karanta qul huwallahu kaso uku, ko gida zaka gina a aljanna. In danjan mai tsare mutane ce, ba sai ka ce bari ka karanta qul huwallahu sau 10 ba, ka gina gida a aljanna. Duk wanda ya karanta qul huwallahu sau 10 a jere ya karanta ta, yayi ginin gida a aljanna. Suna kare mutum daga shiga wuta. To da Allah yanzu yau gida nawa muka gina? Ka lura ka gani gida nawa ka gina. Idan ka ce subhanallah wa bihamdihi subhanallah, aka ce kayi dashen wata itaciya a aljanna, to yau guda nawa muka dasa? To ya za ka ce baka da komi? Ga wurin da zaka kai kayan aiki can wurin an aje ma. Da haka kada mutum ya riƙa cewa bai da komi, ya ce shi ko ina aka samu ma yayi mai, ba daidai ba ne haka.